A jama'a, muna muku godiya. Wannan yasa muka gayyato almajirai wanda muka yi da su cikin hukuncin Ubangiji za su yi saukar Kur'ani sau ɗaɗɗaya har sau 60 insha Allahu, da nufin Ubangiji Allah ya yi wa mai girma gwamna jagora, ya sa ya nasara akan ayyukan da ya sa a gaba.
Sallama wani addu'a da muke yanzu, Allah ya amsa ta, Allah ya amsa ta. Babu yadda za a yi ka karanta Alkur'ani don wata manufa ta ka Allah bai amsa maka ba. Allah zai amsa maka. Muna roƙon Allah, Allah ya amsa mana, Allah ya amsa mana.
To Alhamdulillahi, wannan taro da ka gami da wannan gangami na al'umma, mun zo mun tari shugaban karamar hukuma ne wanda ya sake dawowa a wannan karamar hukuma ta Jama'are. Yau ya zo shi muka tariye shi, kuma ya shigo ofis da niyyar kama aiki kamar yadda aka bada umarni kowane shugaban karamar hukuma ya tafi karamar hukuma sai kama aiki. Wannan shine abin da yake tafa da mu a wannan guri.
To kaga yanzu muna jin daɗi ƙwarai da gaske, kuma mun yi murna, mun yi farin ciki, muna farin ciki da wannan ciyaman din. Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi, Allah ya sa ya ci gaba da aikata wannan aikin alkhairi. Allah ya sa ya zama hankalinsa yana kan malamai kamar yadda shi ma gwamna hankalinsa yana kan malamai, yana jawo hankalin malamai, yana jawo su kusa da su, yana jawo malamai kusa da shi. To shi ma Allah ya sa ciyaman din ya ci gaba da yin wannan, kuma Allah ya biya masa bukatun na alkhairi.
Ni wakilin mai girma gwamna ne, shi kuma gwamna Ƙaura duk wanda ya san shi gwamnan aiki ne. Da haka kamar yadda ka sani, Allah ya amince bisa shaidawar shi mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sake turo mu a matsayin a kwamiti na riko na wannan karamar hukuma. Ina tabbatarwa al'ummar jihar Bauchi da karamar hukuma Jama'are za mu ba mai girma gwamna goyon baya yadda za a ciyar da karamar hukumar Jama'are gaba, kuma za mu tsaya tsayin daka kamar yadda suka san mu da ayyuka da muke yi irin namu na karamar hukuma na rage raɗaɗi na gaggawa da kuma isar da saƙo zuwa ga shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda sun ga abin da muka yi a baya, kuma da izinin Allah za mu ɗora a kayan wannan mu ci gaba. Muna ma ƙara roƙon Allah ya ba mu damar da ta fita baya domin mu aiwatar da abubuwan da suka yi, abin da muka yi a wancan tenuwa da ta wuce insha Allah.
Menene hikimar
Hikimar shine mu kaskantar da kanmu ga Ubangiji a gare shi, mu yi tawassali da wannan Alkur'ani mai girma da ake karantawa da nufin ya ba wa mai girma gwamnan jihar Bauchi kariya, ya cika masa burinsa na manufa da yake ita mai kyau a jihar Bauchi, ya kuma kare shi daga shari na masharanta na fili da na ɓoye. Cikin manufarmu akwai nufi na cewa Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa a ƙaramar hukumar Jama'are da jama'a jihar Bauchi gaba ɗaya. Haka cikin manufarmu muna da manufa na cewa 'yan kasuwarmu Allah Ubangiji ya sa musu albarka a harkokin kasuwancinsu, Allah ya kawo alkhairi ƙaramar hukumar Jama'are da jihar Bauchi gaba ɗaya. Mun yi tawassali da wannan, mun kau da duk wani kaɗe-kaɗe da bidi'a ba don komai ba sai dan mu roƙi Ubangiji ya kamo ga hannayenmu zuwa ayyuka na alkhairi, kada ya bar mu da ji da kai ko da izza ko da isa ko kuma da iyawarmu. Mun yi haka ne mu roƙe shi ya mana jagora cikin wannan zango da zamu yi na biyu. Allah Ubangiji ya sa mu yi shi lafiya mu gama lafiya. Allah sa mu yi cikin fahimta da mu da al'ummar da aka turo mu wajen su. Allah Ubangiji ya sa mu yi cikin nasara da farin ciki. Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, kayan mu a haɗe yake da su sarakunan ƙasar Jama'are da stakeholder na ƙasar Jama'are da kuma duka talakawan ƙaramar hukumar Jama'are. Mun haɗa kai da su muna ciyar da jihar Bauchi, kuma ina ba su tabbaci yanzu ma zan ci gaba da wannan da karɓan shawarwarinsu da neman goyon baya da neman addu'arsu da komai don mu ga cewa an yi nasara insha Allah.